Yajin aikin gargaɗi na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ya samu goyon bayan ma'aikata da ƙungiyoyi a faɗin ƙasar. Kwamitin zartaswa na jam'iyyar NNPP sun sanar da korar Kwankwaso daga jam'iyyar. Akalla mutane 12 ne suka rasa ransu a wani mummunan haɗarin mota a jihar Kogi. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Kim Jong-un zai kai wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ziyara. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da haɗuwa a cikin wani labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Asabar 19 ga watan Safar, shekarar 1445, daidai da 5 ga watan Satumban shekarar 2023 miladiya. Sunana Mubarak Hamza Adam, ga cikakkun labaran. Biyo bayan sanarwa da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta fitar na fara yajin aikin gargaɗi a yau Talata, ga dukkan alamu za a iya cewa yajin aikin ya kankama a wasu sassa na ƙasar, inda ma'aikata da yawa suka ƙauracewa wuraren aiki, ciki har da bankunan kasuwanci. Ƙungiyar ta fara yajin aikin gargaɗi na kwana 2 ne don nuna fushinta akan rashin cimma matsaya da gwamnatin game da matsin rayuwa da mawuyacin hali da al'ummar ƙasar suka shiga bayan janye tallafin man fetur. A makon da ya gabata ne dai NLC ta ce za ta gudanar da yajin aikin kwana 2 a matsayin gargaɗi ga hukumomin Najeriya don su san halin da 'yan ƙasar ke ciki. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar ta ce yajin aikin ya zama dole saboda gwamnatin ƙasar ba ta mutunta yarjejeniyar da suka cimma. Ya ƙara da cewa gwamnati bata damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba game da wahalhalu saboda cire tallafin man fetur. Sanarwar ta ce NLC ta fara da yajin aikin kwana 2 ne don nuna wa gwamnati cewa a shirye suke su shiga wani yaji na tsawon mako 2 ko 3 nan gaba a faɗin ƙasar. Ko da a kwanakin baya ma ƙungiyar ta gudanar da zanga-zangar share fagen shiga yajin aiki, amma daga bisani sai ta cimma matsaya da gwamnatin bayan wata ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kwamitin zartaswa na ƙasa a jam'iyyar NNPP sun kori tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar biyo bayan ƙin bayyana da ya yi a gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar. Jawabin korar ya fito ne daga bakin mai riƙon ƙwarya na sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Abdulsalam Abdulrazak cikin wani jawabi da ya yi a yau Talata a babban birnin tarayyar Abuja, inda ya ce kwamitin zartarwar sun kori Kwankwason nan take saboda ƙin girmama gayyatar kwamitin ladabtarwar. Haka zalika babban kwamitin zartarwar jam'iyyar sun naɗa wani kwamitin ladabtarwa da za su gayyaci Kwankwaso domin ya kare kansa bisa tuhumar cin amanar jam'iyyar da wadaƙa da kuɗin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar. Idan za a iya tunawa, shugaban jam'iyyar ya dakatar da Kwankwaso tun a ranar 29 ga watan Agustan da ya gabata a taron ƙasa na jam'iyyar da aka gudanar a jihar Legas. Sakataren yaɗa labaran ya ce wannan mataki sun ɗauke shi ne bisa dogaro da kundin dokokin jam'iyyar da aka yi wa kwaskwarima a shekarar da ta gabata. Sai dai a ɓangaren tsohon ɗan takarar Kwankwaso, babban mai bincike na jam'iyyar ta NNPP na ƙasa Ladifo Johnson ya yi Allah wadai da kalaman korar, inda ya ce tsagen da ke adawa da Kwankwason ba su da hurumi ko damar korar Kwankwaso daga jam'iyyar ta NNPP. A nan kuma rundunar 'yan sanda reshen jihar Kaduna sun ceto mutum uku waɗanda miyagun 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Zaria. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Manir Hassan ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce dakarun 'yan sandan sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne yayin da suka fita sintiri a kan titin Kuriga zuwa Wusasa duk a cikin yankin Zaria. A cewar sun samu wannan nasara ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan banga waɗanda suka samu bayanan sirri kuma suka kai ɗauki cikin jeji. Kakakin rundunar na 'yan sanda ya ƙara da bayanin cewa bayan samun bayanai na sirri, 'yan bangan sun kai ɗauki cikin jejin kuma hakan ya tilasta wa 'yan bindigan guduwa. Ya ce bisa dole 'yan bindigan da suka yi garkuwa da mutanen uku suka tsere zuwa cikin jeji domin tsira da rayuwarsu, kuma suka bar mutanen uku da suka sace a nan cikin jejin.
Haka zalika ya yi bayanin cewa ana zargin mayaƙan kasur gumin ɗan bindigan nan marigayi Isa ɗan wasa ne suka kitsa yin garkuwa da mutanen. Masu kallo, karku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Ku dakace mu, idan mun dawo labaran za su ɗora. Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ba da umarni ga ma'aikatar ayyuka ta jihar kan gaggauta yin aikin gyaran hanyar Ogori Ageba da ke cikin jihar. Gwamnan ya ba da umarnin a yayin da yake karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka yi kome zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ogori Magonga Gabriel Dauda a gidan Lugard da ke jihar. Gwamnan ya bayyana cewa hanyar na daga cikin manyan fatansa da alkawarin da ya yi ga al'umma a yayin yaƙin neman zaɓe, inda ya ce gyaran hanyar zai samar da ayyukan ci gaba da nasarori ga al'ummar da ke amfanar hanyar a kowane lokaci. Haka zalika ya ce yana daga cikin fatansa samar da tabbatacciyar wutar lantarki ga al'ummar Ogori, wanda yake da yaƙinin hakan zai samar da bunƙasar tattalin arziki da ci gaba ga al'ummar yankin. Da yake jawabinsa tun da farko, shugaban tawagar Gabriel Daudu ya gode wa gwamnan bisa yunkurinsa na kyautatawa al'umma. Shi ma a nasa jawabin, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na Ogori Emmanuel Ofulade ya ce hukuncin da suka yanke na koma wasu jam'iyyar APC abin farin ciki ne, domin sun tabbata al'umma za su amfani hakan. A nan kuma, hukumar kare haɗura a Najeriya FRSC ta bayyana cewa mutum 12 ne suka mutu a wani mummunan haɗari da ya afko a ranar Lahadi a babban titin Obajana zuwa Lokoja a jihar Kogi. Jami'in wayar da kan al'umma na hukumar BC Kazim ne ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Kazim ya sake bayyana cewa akwai kimanin mutum shida da haɗarin ya ritsa da su waɗanda suka samu munanan raunuka. Ya ƙara da cewa haɗarin ya faru ne tsakanin wata mota ƙirar Toyota Hiace mai ɗauke da mutane 18 da kuma wata babban mota. Ya kuma shawarci matuƙa ababen hawa da su riƙa kiyaye dokokin hanya da rage gudun da ya wuce kima don rage yawan afkuwar haɗura a titunan ƙasar nan. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shirya kai wata ziyara ta musamman don tattaunawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Ziyarar ta shugaban na Koriya za ta kasance ne cikin wannan wata na Satumba da muke ciki. Mr. Kim zai yi tafiyan ne a jirgin ƙasa mai silke, kamar yadda wata majiya ta shaida wa jaridar New York Times. Jami'an gwamnatin Amurka dai ta zargi cewar ziyarar ta Kim Jong-un ba wani abu ba ne face wani shiri na gurgunta ƙoƙarin da ƙasar Moscow ke yi na ƙoƙarin wadata ƙasar Ukraine da makamai. Sai dai har ya zuwa yanzu babu wani martani da ya biyo baya daga ƙasashen kan wani zargi da ma ziyarar ta Kim Jong-un. Kawance dai na ci gaba da kulluwa tsakanin ƙasashen Rasha da Koriya ta Arewa domin yin aiki tare. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai na gidan talabijin na duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.